Ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana kawo wannan lokaci na rufe wannan daura wanda aka fara tun daga ranar 9 ga wata, wanda har Allah ya kawo mu yau ranar 10, 7 ga wata, wanda yau ranar 10 ga wata za a rufe, wanda insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara abubuwan da za a gabatar don rufe wannan daura. Abu na farko shine za mu kira Malam Adamu Sugiji ya buɗe mana taro ɗin da addu'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وأهل بيته الأطهار. اللهم صل على محمد وآله في الأولين، وصل على محمد وآله في الآخرين، وصل على محمد وآله في الملأ الأعلى، وصل على محمد وآله في النبيين والمرسلين. رب صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
Min Al-Qur'an wanda zai karanta mana shine Malam Muhammad Usman. Malam Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم.
الله أكبر.
Kasantuwar cewa ita daurar tamu, kamar yadda aka saba gabatarwa, ana yin ta duk bayan wata 3 ne a wannan yankin namu na zone ɗin Jos gaba ɗaya. To kasantuwar waɗansu 'yan matsaloli haka da suka bijiro, wanda ya zamana an ɗauki sama da shekara ɗaya ba a samu an yi ita wannan daura ba. Wanda wannan karan cikin ƙoƙarin ƙalilan daga cikinmu, Allah ya sa aka yi ta dai shajja'a mutane har Allah ya sa ita daura ta yiwu. Shi yasa idan aka duba za a ga kamar an samu ƙarancin mahalarta, wanda na sani a wannan ajin mun kai kusan mutum 80 da wani abu, wanda idan ka zo ka ga yanayin yadda ake karatun, abin zai baka sha'awa. Amma yanzu kasantuwar cewa wannan lokaci da aka ɗauka ba a yi ba, wasu sun samu rauni ba su samu halarta ba. Akwai waɗanda kuma sun zo saboda wasu uzururruka, na ga sun tattafi, wasu yau da safe, wasu kuma tun jiya. To shi yasa da yake dai ɗaliban ilimi ne, kuma dama an ce ko da ƙa'idan ajin ko mutum biyu ne suka samu halarta za a zo a yi karatu. To shi yasa za ku ga yanzu da izinin Allah ba ma fatan wannan ɗan tsayawa da aka samu, wanda aka ɗauki shekara ɗaya da wani abu ba a yi ba, ya zama na cewa hakan ya ƙara faruwa. Wanda ko mutum biyu ne, ba na manta Malam Ibrahim Rinji, Allah ya mishi rahama, yake ce ko mutum ƙalilan ne, kar a yi la'akari da yawa, a zo a yi abin da za a yi, za a amfana. To wanda kuma gashi alhamdulillah dai abin da ya samu kenan, wanda kuma muna fatan Allah ya yarda duk wanda ya zo ya koma zai je shi ma ya ƙarfafa wanda bai samu zuwa ba da izinin Allah. Wanda abu na gaba yanzu za mu saurari jawabi mai taken wato tattalin arziki, ko kuma mu ce sana'a, hanyar samun dogaro da kai, samun kuɗi ta hanyar.
Hanyar noma da kiwo, wanda shine ajanda na farko da za mu saurara, wanda ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana ga Malam Alhassan Laro, shine zai gabatar mana da baƙo mai jawabi, Alhaji Sa'id Ibrahim Ramin Kura. A malam su.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah an gabatar da ni domin in gabatar da shi malamin da zai yi jawabi akan wannan maudu'i na sana'a ko tattalin arziki. Wanda kuma alhamdulillah ya dace da shi maudu'i din. Dama faƙidu shay'in la yu'ti. A lokaci guda shi ɗin nan ɗan kasuwa ne, kuma manomi ne, kuma malami na addini da kuma na zamani. So da yawa ma a yankin su an fi sanin shi da Malam Sa'idu Ramin Kura. An gane, a wani lokaci kuma 'yan kasuwa kuma sun fi sanin shi da attajiri din haka. Allah ta'ala masa wannan baiwan da dai gwargwado, kuma na bakin ƙoƙari wajen tallafa ma wannan harka ɗin da Maulana Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah ke wa jagoranci da dukkanin ƙarfinsa da arzikin da Allah ta'ala ya masa da kuma fikira da ilimi da Allah ta'ala ya masa. Wanda gaskiyar magana yana daga cikin waɗanda muke alfahari da su sosai a wannan yankin da kuma cikin harka gaba ɗaya. Kuma baya raina taro ko jama'ar da za a shiga a ba da gudunmawa a cikinsu. Jama'a da dama sun tashi a ƙarƙashinsu a financially, wasu da dama sun tashi a ƙarƙashinsu ilmiyan. Don haka alhamdulillah muna alfahari da Allah ya yawaita mana irinsu. Kuma alhamdulillah kamar da aka faɗa ba baƙo ba ne. Mutumin Ramin Kura ne, shine Alhaji Sa'idu Ibrahim Ramin Kura. Insha Allah shine zai gabatar da abin da ya sawwaka. Da uzurruka sun yawa, hani na yi mamaki a matuƙar gaske nake cewa yanayin da suke ciki har kuma an samu daman fitowa. Da haka wannan sadaukarwa ce mai girma wanda kuma kullum su malam suna nusar da mu wannan. Kar ya zama al'amuranmu sun hana mu kuma ba wa harka ɗin gudunmawa a jami lokaci guda. Mu yi ƙoƙari duk lokacin da muke da dama to mu ba da gudunmawa da za mu iya ba da. Haka insha Allah zai gabatar da wannan jawabi ɗin a gurguje, da fatan za a saurara kuma Allah ya amfana da mu abin da za mu ji. Mu shi da salati wa manzon Allah da iyalan gidansa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ko sai an miƙe a zauna kawai ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأئمة الهدى وعلى أصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci kowa da komai kuma ya kawo mu daidai wannan lokaci mai albarka a wannan gari mai albarka, sannan a wannan muhalli namu mai albarka. Kamar yadda shi Alhafiz Malam Alhassan Laro ya gabatar cewa ni Sa'idu Ibrahim daga Ramin Kura, a cewa ɗan kasuwa ne wannan, alhamdulillah muna taɓawa. Amma cewa malami ne wannan, gaskiya malamai dai suna nan. Amma ta wannan janibin dai muna dai karambani na abin da za mu iya yi gaskiya. Fatan mu shine mu isar da sako abin da za mu iya yi. Muna amfani da cewa ballighu anni walau aya ɗin ne, kuma sai zama bai zama mun bar wannan sashen ba tunda mun taso a cikin harkar almajirci ɗin daidai gwargwado. To aƙalla an ba da maudu'i da cewa bunƙasa tattalin arziki ko da kasuwanci amma ta hanyar noma.
To sai kuma shi sai a cikin a ce da Larabci. To haka dai mu burburta da duk da ba lokaci, a ɗan yi abin da za a iya yi. To kuma da asafi shadid da azo buga yanzu sai bai fita ba, kuma wajen buga sai har da rubutun sai dai gaba kuma sai a fitar da shi. Amma tunda an tura PDF ɗin wanda yake da babban waya zai iya dubawa. Na so a ce ya fita a takardar da mun bi shi kamar yadda yake. Kuma kila kwaɗaitarwan yi da Larabci ɗin an yi ne saboda su ƴan uwanmu ɗaliban gaba ɗaya mu koya tare, muna koyan harshen Larabci kuma mu koyi sana'a a ciki. Ma'ana muna koyan yadda ake sarrafa abu maganganu da yadda abu yake, duk da akwai ƙarancin ƙwarewa a gurin mu ainihin. To amma dai haka dai ɗin, saboda ana batun karatu to dole abin nan dole a batun Larabci ya shigo ciki. Amma ba da haka ba da ce da Hausa ne, sai daga bayan ce mun kuma za a yi fasara da Hausa. Da kuma abubuwa sun yawa. Kuma ba a cikin haka a ce ai muƙala guda biyu a lokaci guda za a gabatar da muhadir zai gabatar da ita kuma da yaruka dole sai ya bi ba. Dole in ma ko da ai da Hausa ne ko kuma ai da Larabci ne, ko da Hausa ne da an yi ta da Hausa ma da babu laifi. Amma dai insha Allah daga baya ma za a fitar da ita Hausa za a fitar da ita. Amma dai ana yin haka ne, ana yin wa'annan lattocin ne a rubuce saboda suna zama kamar wasu taska ne da ake aje su, mutum zai dinga ɗauko yana bibiya. Inda dama shi dauran ana shi ne domin zama an gina mutane. Duk da kamar da shi mai gabatar da gabatar shine dauran ya samu ƙarancin mutane a wannan karan, har daga yankin mu ma kusan ba su zo ma za a yi cewa. To amma dai fatan zai zama wannan shine dalilin farfaɗowar shi, ba kuma a ce to ainihin an samu mutum kaɗan ne shikenan ba. A gaskiya za a daure ne, ko mutum biyu ne ko mutum ɗaya ne ya yi. Imam Ali alayhi salam a ruwaya an ce an taɓa samun lokacin da kwata-kwata a duniya mutum bakwai ne suke shelanta cewa suna goyon bayan shi duk duniya.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To amma bai fasa ba. Kuma mutum bakwai nan kankanta bai sa su bi shi ba. Amma yanzu mutum ne suke goyon bayan Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, ba wanda ya san adadin sai Allah. To haka ma dukkan abubuwan da muke gudanarwa ba ana maganan yawa ba ne, ana maganan kwalitin abin ne da amfanin shi kawai. In kai kaɗai ne ka zo inda za a yi makaratu to ka zo, kai ba ruwanka da mutane ba su zo ba. Wannan kai in aka kalli cewa mutane ba su zo ba to kai baka cikin mai laifin haka, kai ba ka kawo rauni ba. Kowanne mai dinga duba kan lokacin da ake ba da gudunmawa, kowace gaba tana da amfaninta. Wannan kenan. Na saba makalar suna Az-zira'atu adyabul kasabi wa wasilatul hayat. Wato noma shine mafi kyawun hanya na neman abinci, na tsoruri kenan, kuma hanya ce ta rayuwa. Noma shine mafi kyawun hanya wajen samun kuɗi. Kasab shine samun tsoruri ko suke cewa da tsohon Hausa, malai yana cewa tsoruri, malam hafizahullah. To dai kasab shine hanyar da mutum zai samu wani abu. Tunda akwai kasuwanci, akwai noma, akwai kiwo, akwai sana'a hannu, akwai kanikanci, akwai kaza. Duk haɗa sunan su kasab. To noma shine kowanne daɗi a ciki, yafi kyau a ciki, da kuma hanya na rayuwa a ciki, saboda shine wanda ko baka ci ba za ka ci kayanka. So na yi muƙaddima da a gurguje tunda ba za a ja kalma da kalma tunda ba ma da shi a wajen ku ba ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqal insana wa 'allamahu al-bayan wa 'allamahu al-hikmata was sina'ata was subul al-'aish wal hayat. Wa sallallahu ala khairi khalqi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أقدم لكم هذه ورقة مختصرة جدا حول أهمية الكسب عبر الزراعة وكيفية تطبيقه عمليا وبعض فوائده لجميع البشرية. قدمتها لإخواني الطلبة في الفصل الإمام الصادق عليه السلام في دورة العلمية التي تقدم في مدينة جوس ولاية بلاتو. وأسأل الله تعالى أن يتقبل منا هذا اليسير ويغفر لنا خطايانا إنه سميع مجيب. Ya kule kurakuran yare haka za mu karantawa insha Allah. To cewa wannan ina zan dinga yi a dunkule tunda ba ana so a yi kalma da kalma ba ne. Wato ina gabatar muku da wannan yan takardun yan fallayen akan muhimmancin noma, muhimmancin sana'a ta hanyar noma, da yadda ake ɗabbaka shi a aikace shi noman kenan, da kuma wasu daga cikin fa'idodin noman ga dukkanin 'yan adam. Na gabatar da wannan ne ga 'yan uwana ɗalibai na ajin Imam As-Sadiq alaihi salam a daura ilmiya da ake gabatarwa a garin Jos.
Imam Muhammad Bakir.
Jihar Imam Bakir ne, afuwan, to na samu abin nan. Shikenan, za a gyara, sai a cira nan duka dai. Imam Bakir alaihi salam a Madinatu Jos, a garin Jos, jihar Plateau. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ɗan wannan kaɗan ɗin, sannan ya gafarta mana kurakuranmu. Lalle shi Allah mai ji ne kuma mai ji ne kuma mai amsawa.
Yake cewa hasbuna fi bayani ahimmiyati zira'a anna tu'ammina ash-shart al-asasi li baqa'i al-jins al-bashari ala wajhi al-ardi, iz kullu ma yu'kalu la budda an yakhruja min al-ardi wa la yumkinu ikhrajuhu minha illa bi wasitati az-zira'a. Ya ishe mu bayani akan muhimmancin noma, cewa tana kiyaye, tana amintar da, wato ko ita sharɗi ne na tushe na wanzuwan jinsin ɗan adam a doron ƙasa. Wato abin da ke taimakawa ko asasin yadda mutum zai rayu a doron ƙasar nan shine noma. Saboda kun ga da noma ne ake fitar da abinci. In ba abinci ba mutum ai, tunda dole sai an ci a rayu. Saboda duk abin da ake ci dole na fitowa ne daga ƙasa, kuma ba zai yiwu a fitar da shi ba sai ta hanyar noma. In kaga an fito da shi, dole noma ne a yi. Kama annaha tuqaddimu ahammal mawad al-awwaliyya fi sina'a, fal qutn wal katan min ahammi al-mawad fil mansujati allati yalbasuha an-nasu. Thumma inna kaseeran min al-asbaghi wal uduri wal adawiyati ta'tamidu ala al-muntajat az-zira'iyya. Kamar yadda cewa noma ɗin nan tana ciyarwa gaba, ita ce abin da ke ciyarwa gaba na farko farko wajen sana'o'i, wajen sana'o'in abubuwa. Kaga auduga da kittani suna daga cikin muhimman abubuwan da ake amfani da su wajen ɗinke-ɗinke, wajen saƙe-saƙe kenan, wanda mutane suke sawa, kamar samar da yaduka da abin nan. Kun ga auduga ɗin ai daga noma ne ko? Shi ma kittani asali daga itace ne ko? Kamar kittani na daga rama ne, irin wannan buhun na algarara. Yau shi ma daga abin nan ne ake samun shi. Yake cewa sannan kuma da yawa daga rini, wato tiri da turarurruka da magunguna, to asalin production ɗinsu yana dogara ne akan harkar noma. Ai kun ga mafi yawan magunguna tsirrai ne ake haɗawa ya samar da su. To duka ta hanyar noma ne ake samar da waɗannan. Wato kawai za mu iya cewa da tufafin da muke sawa, da abincin da muke ci, da maganin da muke sha, da turaren da muke shafawa, duka sun danganta ne ko suna da alaƙa kud da kud da abin da ya shafi harkar noma. Wakila ana cewa inna zira'ata min ahammil kasbi lima fiha min kauniha amal yadi, wa lima fiha min at-tawakkuli, wa lima fiha min an-naf'i al-am, haythu yatawaqqafu alaiha al-mujtama' fi kulli waqtin bi istimrar. Yake cewa sannan kuma ana cewa shi harkar noma yana daga cikin mafi muhimmancin hanyar samu, hanyar kuɗin shiga, saboda ita aiki ne na hannu. Kamar mutum ko da bai da kuɗi zai iya zuwa kuma a lokaci guda ya aikin noma. Za ka samu a ƙauyuka wanda bai da komai, bai da wani capital na dindindin, to 'ya'yansa da shi kan su ne capital, musamman a shekarun baya. Kuma yanzu akwai karaya da shagwaba wajen yara din. Amma gaskiya lokacin da mu taso za ga kusan gonaki da yawa ana yin su ne tare da 'ya'ya. Kaga kadara ne a wannan lokacin. Sannan kuma ga shi da saboda abin da ke cikinta kuma na tawakkali, za ga mutum ya je ƙungurmin daji ya zuba kuɗin shi ya dawo. Ya ɗauki iri mai kyau wanda za a yi tuwo da shi ko a yi amfani da shi a shinkafar za a dafa, sai je bizne. Kaga wannan dogaro ne ga Allah. Sannan ga amfani na gama gari ta yadda dukkanin al'umma sun dogara da ita ta abin nan a tsawon lokuta. Wa qad wajjaha Allah ta'ala ibadahu lis-sa'i fil ardi wal akli min rizqihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin bayinsa, ya fuskantar da su akan yin sa'ai a bayan ƙasa da kuma ci daga arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayyana Allah ta'ala badi' sun'ahu fi zar'i wa fawaidihi fi kasirin min al-mawadi'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana kyakkyawar sun'i ɗinsa, wato yin shi, ƙayataccen mai san'antawan shi a wajen tsiro. Za ga tsiro yana da ban mamaki. A farko ciyawa ne, ya girma ya fitar da kai, ya yi kaza a hankali, ya fito ba ƙwaya, ya zo ya ƙwaya. Wannan alama ne da ke nuna rayuwar mutum. Akwai aya a cikin wannan. Allah yana cewa, ya ce minha qauluhu ta'ala, wa ayatul lahum al-ardu maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun liya'kulu min thamarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. To sai Allah yake cewa aya ne gare su cewa ita ƙasa matacciya ce kamar da rani. Kun ga da rani in ka lura za ga shi ya bushe, amma Allah ya ce ahyaynaha, sai mu raya ta. Rayawa ta hanyar saukar da ruwan sama. Wa akhrajna minha habban, sai mu fitar da tsirrai daga ƙasa. Faminhu ya'kulun, to daga wannan tsirrai ne za su dinga ci, wato abincin su ne.
Wannan mu lura, Allah na samar da damana da rani, kowanne akwai amfanin shi. Daga ciki akwai ishara zuwa ga rani tamkar a ce mutuwa ne, damana tamkar a ce rayuwa ce. Kana ganin hatsi a tsaye yana kore, har ma ana ɗaukar hotuna a ciki, amma kwana kaɗan sai ga ya kama bushewa, ya bushe. Sannan sai Allah ya ce, sannan mun sanya gonaki a cikin ta na dabinai da inabi, sannan kuma mun keta hanyoyin ruwa. Duk da Allah ya samar da rafuka, in ka je gari kaza akwai kogi, akwai rafi, wai aka yi haka? Sai ga an samar da wajen noman rani a wannan yankin, an kuma an samar da a wannan yankin. Wani wace gwamnati ce ta samar da wayannan guraren? Allah subhanahu wataala ne. To kuma duka masdarai ne na arziki. Shi yasa suke cewa daga cikin abin da ke nuna munan muna da arziki har da waɗannan koramin da Allah subhanahu wataala ya tsatsaga na fadamu, wanda inda a ce mutane za su mai da hankali a kansu kawai, to wallahi a tattalin arzikinmu da ya bunƙasa. Musamman ko nan garin shaida ne akan haka, tunda na san a arewacin Najeriya babu inda ya kai nan Plateau kayan marmari. Ban san cewa dai ko ana kawa daga wasu jihohi ba ne, ko ku daga nan ɗin ne uku, amma dai dole koma daga ina da nan da ya zama shine tushe. In kana neman kayan marmari za ka rasa a gurare daban-daban, sai ka zo nan ka samu. In ka je za ka sai kayan marmari a Zaria, ka ce kai ina tsara, sai ce to mu ma dai daga Jos ne ya kawo mana. Sai in ce okay, ashe a kusa da mu ne. To wannan shine abin da yake akwai. To sannan za mu ga yake cewa wali ahimiyatu dawr zira'a kanat amalan mahbuban ila Allah ta'ala, bal innahu azza wa jalla nasaba zira'ata ila nafsihi. Yace saboda muhimmancin noma ya zama ya kasance aiki ne abin so, abu ne abin so a gurin Allah subhanahu wataala. Allah yana son noma. Kai ba wannan ba ma, Allah ya jingina noma zuwa ga kanshi, ya jingina shuka zuwa kanshi. Allah yana cewa am nahnu zari'un, ko mu ne masu shukawa? Kaga ya jingina maka shukawa din saboda muhimmancin noma din, saboda masdari na samun abinci. Fallahu ta'ala huwa razi'ul, huwa zari'ul haqiqi. Allah shine haƙiƙanin mai shukawa, shine mai nomawa. Muna zuwa ne mai business mu dawo. Shi yasa muke ce ma manoma, kai fa baka da dabara wajen cewa ta tsoro ko kada ta tsoro, ta girma ko kada ta girma. A hankali ka shuka, kwana 3 4 sai ka ta fito, kwana 5 6 sai ka tana girma, kwana 10 sai ka ta isa a zuba mata takin farko. To kaga wannan shine wannan kenan. To sannan Allah yana wa min tilka ayatil ma warada fi bayani ni'matallahi bi idad al-ard lizira'a bi wasitati nuzul matar. Daga cikin wayannan aya akwai inda Allah yake bayanin ni'imar Allah subhanahu wataala ta hanyar shirya ƙasa domin shuka ta hanyar saukar ruwa. Sai Allah ya ce fal yanzuru al-insanu ila ta'ami anna sababana al-ma'a sabban summa shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadba wa zaytuna wa nakla wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. To Allah yake cewa mutum ya duba zuwa ga abincinsa mana, wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya samar da abinci. Sai Allah ce lallai mu ne mu zubo da ruwa zubowa. Kaga wannan ruwan da ake na sama, inda ce gwamnati take bara, da tuni an daina noman nan a mu a nan Najeriya. Na mun san wasu ƙasashe in ka je ana yin noma ne na rani, ba masu da damuna. Kamar ƙasashe da yawa na Laraba nan ba su da damuna kwata-kwata, amma dubi da ake noma sosai saboda ƙarfin adalci na gwamnatocin da suke da shi. Amma mu a nan inda ce za a sami irin wannan a ce ba damuna din, taki ma ya ƙare, an kasa ba da taki ma, balle a ce ruwa. To sai Allah yake cewa mun zubo da ruwa zubowa, sannan mun tsaga ƙasa tsagawa, sai mun fitar da ƙwayoyi da inabi da ɗanyen ciyayi da zaitun da dabino da gonaki da lambuna masu duhu da kuma kayan marmari da kuma sauran korayen ciyayi na kiwo, guraren kiwo. Sai Allah ya ce mata allakum wa li'an'amikum, gaba ɗaya don jin daɗin ku ne da dabbobin ku. Wato duk wannan abin an yi domin mu ne fa. Shi sa hadisul qudsi yake cewa ya ibn adam khalaqatul ashiya li ajalika, ya kai dan adam, na halicci abubuwa ne gaba ɗaya domin ka. Dukkan abubuwan da Allah ya halitta nan domin mu ne. Komai abubuwa sai ce khalaqtuka li ajali, kai kuma na halicce ka don ka bauta min domina. To matsalan shine mu muna so mu yi amfani da abin da Allah ya halitta domin mu, amma kuma ba mu san bauta ma Allah subhanahu wataala. Wannan kenan, to wannan kenan. So akwai ayoyi da yawa da na sa su a ciki. Ina ga kaman a gurguje zan tsallake wasu saboda yanayi. In na ce zan bi duka ayoyin kwabo da kwabo, zai zama kamar zai ɗauka mana lokacin da ita makalan ba za mu kammala ta ba. To sannan yake cewa Akkadatun nusus islamiyya alwarida an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahli baitihi alaihi salam. Yace cewa hadisai sun ƙarfafa na musulunci wanda zo daga manzon Allah da ahli baiti ala zira'atin nabatat wal ashjar, akan shuka tsirrai. In ce nabatat kamar sauran ƙwayoyin shuka da ake shuka su, wal ashjar da kuma shukan bishiyoyi, kafa bishiyoyi kenan. Wa fi nassin, ya zo a cikin nassi cewa anna rajulan sa'ala al-imam as-sadiq alaihi salam, wani mutum ya tambayi Imam Sadiq kala yake cewa ji'iltu fidaka asma'u qauman yaqulun inna zira'ata makruha. Yake cewa raina zan fansanka, na ji wasu suna cewa wai noma makaruhi ne, yin noma makaruhi ne. To sai Ma'sum ya bashi amsa, ya ce inna zira, sai ya ce izra'u wagrisu fala wallah ma amilan nasu amalan ajallu wala adyabu minhu. Yake cewa ku shuka, ku dasa, ma'ana ku yi shuka, ku shuka ƙananan abubuwan tsirrai irin su masara, shinkafa, gero da sauransu. Sannan wagrisu, ku dasa irin su dabino, lemu, gwaiba da sauran gwandoji, gwanda da sauransu. Sai Imam As-Sadiq alaihi salam ya ce na rantsi da Allah, sai da ya rantsi, mutane ba su yi wani aiki wanda ya fi ɗaukaka, ya fi girma ba da muhimmanci, kuma ya fi kyau fiye da noma. Babu sana'ar da ta kai noma, saboda shi ne wanda mutum zai ci, dabba ya ci. Idan mutum da zai je gonaki a yanzu, gonakin a yanzu zai je gonaki, zai yi mamaki, zai ga yadda abubuwa suke a gona kawai ake barin wa'annan. To saboda su manoma ɗin da ke ƙauyuka sun riga sun saba da su, zai ga yadda amfani zuzzube, wani an bar shi ƙwayoyi. In ka shiga cikin gona za ka ga kawai ga abubuwan ɗiba na. Yasa wani lokaci sai mai mamaki muga an gama gona tun sati 3 da ya wuce, amma sai ga masu kana suna nan a cikin gona sun kwafe. A kaga wata ta je yau, ta je gobe, wani ya je yau, ya je gobe, saboda ana samu haka. A guraren da babu za a ga ana ganin wannan abin wani abu ne, wata dukiya ne take ƙasa kawai an barta. Amma inda yake akwai, sai ana ganin wannan ai ba wani abu ne, sai ga abubuwan ma da bai kamata a ba su ba an ba su. Kaga wannan hadisin Imam Sadiq alaihi salam yana faɗa mana cewa ba aikin da mutum zai kamar noma. Kuma za mu zo a gaba kila bayani cewa noman nan, kada mutum ya ce ma ai ina zaune a cikin garin Jos ne kuma kaga babu gonaki, sai mu ce ai yanzu akwai zira'atul manziliya, ai akwai garsin manziliya, akwai noman gida sosai. Yanzu ana koyar da noman zamani da ɗan wajen rumfancin kawai, har ma suna cewa ta mata a cikin gida su iya yi. Ana shuka abubuwa, dankali ko doya ko wasu abubuwa mai irin su menene, abubuwa da yawa an shuka su a cikin gida. Kun dai sai da ake da a cikin irin wannan abubuwan da ake sayar da su. Akwai ci gaba yanzu noma sosai, mutum zai iya noma mai yawa a cikin gida, tumatir ne dan sa a dan bar guri kawai a gida kawai a yi wannan noma, sai zama ta abubuwan gida ma ba sai an je an siyo a waje ba, kuma ya zama natural ne wannan din, wanda kila ma shi ba da chemical a jiki na taki, irin yanayin takin da za a sa. Wani sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma min muslimin ya garsu garsan, babu wani musulmi da zai dasa da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko Imam Sadiq afwan. Aw yazra'u zar'an, ko ya shuka tsiro, fa ya'kul minhu insanun, wani mutum ya ci, aw tsairun, ko tsuntsu, aw bahimatun, ko ta dabba ta ci, illa kanat lahu bihi sadaqa, fa ci a rubuta masa ladan sadaka. Kun ga shi ta'adin da tsuntsaye suke a gonaki, ana koran su, ana sa magani, shi ma sadaka ne. Kaga ƙwarai kuwa, ba za ka ce a tsuntsaye sun cinye min gona na yi asara ba, a'a, ka dai rasa na nan duniya ne, amma gurin Allah ka yi sadaka dan wani bawan Allah ne shi. Kaga kenan mutum ya dasa bishiya ko ya shuka tsiro, mutum ya ci, ko tsuntsu ko dabba, to wannan abin sadaka ne. Shi yasa waɗanda ke dasa bishiyoyi, to ina zama musu sadaqatul jariya, ko da bayan sun mutu za a ci gaba da ba su lada. ورد هذا المعنى أيضا عن أبيه الإمام الباقر عليه السلام حيث قال، يازو إرن wannan ma'anar yazo a ruwayan mahaifin Imam Sadiq, Imam Baqir, inda yake cewa kana abi yaqul khairul a'mali al-harfu yazra'uhu fa ya'kul minhu al-barru wal fajir. Sai yake cewa, yana cewa mafificin aiki shine noma da mutum yake shuka shi, domin mutumin kirki zai ci, mutumin banza zai ci, wato kowa zai amfana da shi. To kenan fa zira'atu khairul a'mali likauniha tusahimu fi saddil hajatil giza'iyya lin-nasi bi gaddin nazri an dinihim wa an intima'ihim wa iltizamihim ad-dini. Yake nake cewa to kaga kenan ashe noma alheri mashi mafi alherin ayyuka, saboda kasancewan shi yana ba da gudunmawa wajen biyan bukatun abinci. Abinci na bunƙasa ne da samun noma ga mutane gaba ɗaya.
Bisa kau da kai da irin addinin mutanen da irin mazaban da irin da kuma irin bisa kau da kai da addinin su da kuma abin da suke riko da shi na addini. Wato ba musulmi kawai ba. Wani lokaci irin abubuwan da ake kawo mana abincin nan ma da suke noma ba musulmi ba ne ko? Kaga shi a wajen noma wato kowa ne na ba da gudunmuwan shi. Wayar fitul Imam Sadiq alayhi salam ila anna al-amala bi zira'ati huwa amalun sharif. Kaga nan Imam yana jawo hankali ne cewa aiki ta hanyar noma aiki ne mai daraja. Walaysa min al-a'mal wadi'a allati yata'ayyabu al-insan min mazawalatiha. Ba aiki ne na kaskanci wanda mutum zai dinga jin an aibu saboda yana yi ba. Ai wannan manomi ne sai aka shi kaskantacce. Na san da mu je cika form wani lokaci sai mu ji muna son sai mu ga gurin kamar za a raina mai, sai mu sa business. Me sana'an ka? Business. Wani lokaci kuma sai mu sa farming. An gane ai ko? Amma da yawan manoma suna ganin cewa in ka sa manomi kawai za ka kai wani bagidaje ne ma wannan. Manoma suna da daraja a ƙasashen duniya fiye da wasu wanda ba su suke da shi, saboda su ne mazarin kawo abincin da za a ci a ƙasa. Bal kai ba haka ba, huwa amalul anbiya wal awliya, aiki ne na annaba da waliyai, allazina hum ala darajatin aliya min al-ilmi wal ma'rifa, wanda ko in ana maganar ilimi da sanin Allah ne su ne suke tsoroluwa, wal qudratu wal khibra, da iko da ƙwarewa, wal makanatul ijtima'iyya was siyasiyya wal qiyadiyya, da matsayi irin na zamantakewa da na siyasa da na jagoranci, sun ƙarfin kowa. Amma sai ga annabi ya koma yana yin noma, sai ga babban wali, babban bawan Allah ya koma yana yin noma. Maulana Malam Zakiya Hafizahullah daga cikin tarihin sai yana cewa ya taso yana zuwa yana taya mahaifin shi aiki a gona. Wannan shahararriyar magana ne na malam. Ya taso daga cikin abin da yake jin daɗin shi ne yana zuwa yana taya mahaifin shi aiki a gona. So manyan waliyai da manyan bayan Allah sun yi wannan aikin na noma. Wa qad kanat az-zira'atu tushakkilu masdar arzaqihim. Kaga noma shine ya zama tushen arzikin su. Fa fi riwayatin an al-Imam Sadiq alayhi salam, a ruwan Imam Sadiq yana cewa, qala, yana cewa fi hadisin, a wani hadisi, ma ba asallahu nabiyan, Allah bai taɓa aiko na annabi ba illa zarra'an, face manomi ne. Ji wannan magana, duk annaba manoma ne. To za ka zo ka ce mana noma ƙaramin sana'a ce? Illa Idris, annabi Idris ne kawai ba manomi ba. Fa innahu kana kayyatan, shi tela ne, shi sana'a ɗin ke yake. Amma in ka ce annabi Idris a wannan ruwa na Imam Sadiq alaihi salam, dukkanin annabawa manoma ne. Kun ga kenan noma ba ƙaramin sana'a ba ce gaskiya, sana'a ce mai muhimmancin gaske. Duk da na san hatta ma wannan ya tasiri a mutanen mu na arewa, hatta wanda suke zaune a birane suna ma noma kallon alheri. Tun za ka kuna mu'amala da mutane a gura ce ina son zo in noma, samun mun gona. Za ka mutum a cikin kasuwanci mai gwabi, ina son zo in noma. Kaga wannan nuna cewa mu a nan alhamdulillah noma na tasiri a zukatanmu. To sannan sai yake cewa wa fi hadisin akar, wani hadisin kuma, inna Allah ja'ala arzaqa anbiya'ihi, Allah ya sanya arzikin annabawan shi ne fi zar'i, a cikin abin nan shuka, wa dar'i, da kuma hantsa, wato kiwo, kai la ya karahu shay'an min qadar sama, saboda kada sun kyamaci wani abu na ruwan sama. Saboda in ruwan sama ya zo shine ke taimaka waɗannan abubuwan guda biyu, dabbobi za su samu abinci, sannan kuma gona za ta samu ruwa. Wa fi riwayatin ukhra alayhi salam, a wata ruwaya na shi Imam Baqir din alayhi salam, ya kula yana cewa inna Allah azza wa jalla iktara li anbiya'ihi hartha wa zar'a. Allah ya zaba ma annabawan shi noma da tsiro da shuka, kai la ya karahu shi nan na ko. Sannan yake cewa wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuma da masma'in anhu, wanda aji daga wajen Imam Baqir din, yana cewa lamma ahbata Adama, ko lamma uhbida Adamu ila al-ardi, lokacin lamma ahbata Adamu kenan zai zama lokacin da aka sauko da annabi Adamu zuwa ƙasa, ihtaji ila at-ta'am wa sharab, ya tambayi cewa to ina abinci? Kun san an sauko da shi wannan duniyar ne shi kare ba kowa, to ina abinci, to ina abin sha? Fa shaka zalika ila Jibril alayhi salam, sai annabi Adam ya kai ma Jibril, malaika Jibril kuka, kamar yana kamun kafa cewa to yanzu ya faɗa cewa ba fa abinci ba ruwa, gashi an kawo shi nan. Faqala lahu Jibril, sai Jibril ya ce ma annabi Adam alayhi salam, ya Adamu kun harrathan. Amsa tana wajen Jibril dama kawai, ka zama manomi ne. A cikin Qisasul Anbiya na taba karanta, ban san ko ingancin ruwayan wajen Ahlul Bait alaihi salam ba. Wa qad nawaha al-imam alayhi salam bil ashkas allazina yamtahinuna zira'ata wa bi fallihim wa makanatihim wa muqamihim inda Allah subhanahu wa ta'ala haythu warada anhu. Yake cewa hakika imam yayi nuni da mutanen da suke ɗaukan noma a matsayin sana'a, Da irin falalansu da matsayinsu da makaminsu a gurin Allah subhanahu wataala, inda yake cewa, inda ya zo cewa azzari'una kunuzul anam yazar'una tayyiban akhrajahu Allahu azza wa jalla wa hum yawmal qiyamati ahsanun nasi maqaman wa aqrabihim manzilatan wa yad'una al-mubarakin. Yake cewa manoma su ne taskan al'umma, su ne sto ɗin al'umma, su ne matattaran arzikin al'umma. Wato matattaran arziki, kunuz taska kenan. Wato taskan al'umma yana hannun manoma. Suna shuka daddada wanda Allah ke fitar da shi. To da haka su ɗin nan ranar alkiyama sun fi kowa kyawun fuska, sun fi kowa kyawun fuska, sun fi kowa kyawun fuska da matsayi. Su ne mafi kusancin matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, domin ana kiransu masu albarka. Wato su manoman kenan ana kiransu masu albarka. To kuma idan muka kalli waɗannan ruwayoyin da hadisan gaba ɗaya, za mu ga yana nuna mana cewa lallai noma ba ƙaramin sana'a ba ne. Kuma a'imma alaihimus salam, wayannan mun ɗan tsakuro ne kamar da duk kun san hadisan kuma kun san ma wanda su fi yawa. An ɗan tsakuro kaɗan ne a cikin hadisan da suke magana akan muhimmancin noma, wanda in za a ce da lokaci za a ta magana ne, to za a ɗauki lokaci ana magana a kansu. To amma wannan ya ishe mu zabarwa a taƙaice. To sai kuma kamar practical aqsamu zira'a fi Nigeria. Muna da rabe-raben shuka a Najeriya kala-kala daban-daban. Muna da kala uku. Akwai tarbiyatul mashiya, wato kiwon dabbobi. An gane ai, kiwon dabbobi ya haɗa shanu, ya haɗa kaji, ya haɗa sauran dabbobi da ake kiwata su, ya haɗa kiwon kifi da makamantan waɗannan. Wanda yake kusa da ni ƙwararre ne a wannan jihar bin. Sannan na biyu kuma zira'atul ashjar, akwai au garsul ashjar, akwai shuka bishiyoyi ko dasa bishiyoyi. Shi ma sana'a, na san mutanen mu da yawa ba sa ɗaukan wannan a matsayin sana'a, amma da mai conclusion sai muga cewa wani lokaci ma dasa bishiyoyin ya fi ma noman shinkafa ko masara ko dawa riba. Idan ka sami hekta 1 ka shuka amfanin gonanka, ma'ana ka kafa gwanda ko ka kafa mangoro ko ka kafa lemo masu saurin yi, insha Allah kuɗin da za ka dinga samu na shekara, kowane shekara zai iya amfani da za a noma a gurin. Amma da yawa sai kaga ba a yin wannan ɗin, kuma yana da muhimmanci shi ma. To sannan akwai na uku shine zira'atul hubub, shuka ƙwayoyi, shine masara, shinkafa, gero da dawa. Su kuma wannan shi ma noma ne. Da haka waɗannan nau'o'in guda uku kamar su ne su fi shahara a Najeriya. Ban san ko na manta da wani ba. Kiwon dabbobi, shuka bishiyoyi, shuka ƙwayoyi, wato hatsi kenan. To sannan sai anwa'ul mahasil zira'iyya fi Najeriya. Akwai abubuwan da ake samu a Najeriya an noma su. Wato menene muka samu mun noma su a Najeriya? Da yake an ɗan sa wasu daga ciki ne. Daga ciki akwai al'uruz, albaɗaɗis, akwai shinkafa, akwai baɗaɗis, dankali, akwai zurra, masara, akwai alkamhu, alkama, akwai albasla, albasa, akwai fulu sudani, akwai gyaɗa, sha'ir, akwai shi ma kamar nau'in alkama ne, fulu soya, akwai waken suya, addukun, akwai gero ko dauro, azuratul giniya, akwai dawa, akwai ɗanɗan tumatir, akwai filfil, akwai citta, akwai, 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 akwai. Suna da yawa, ba zan iya lissafa su ba. Duk waɗannan, kowanne ɗaya daga cikin waɗannan wallahi dukiya ne mai yawan gaske. Kuma kowanne ka ɗauke shi a matsayin noma, za ka ga cewa dukiya ne, ana samun alheri da shi. Sannan wakatin zira'a yanqasimu ila qismaini, lokacin da ake yin noman, to yaushe ake yin noma? Shi ma muna da lokuta guda biyu. Ko da ke lokuta guda biyu suna faɗaɗuwa. Muna da marasimul amtar, wato lokacin ruwan sama na ɗaya kenan, aw rabi' ko lokacin kaka, wato lokacin damina kenan za a ce kawai. Shine lokacin mawasimul amtar ko noman damina. Sannan akwai fasal jafaf aw shita, akwai lokacin rani kamar yanzu kenan, ko lokacin sanyi ana yin noma. Da haka akwai noman rani, akwai noman damina. Alhamdulillah, ni da ke maganan nan ina da, duk da yanzu ba na noman rani a yanzu, amma a tasowa da ƙuruciyan tasowa, lokacin da a taso na san noman rani daidai gwargwado. Na yi noman rani sosai daidai gwargwado a rayuwa. So na damina kuma dama shine za ake yi. Shi na rani yana da cin lokaci ne da kuma kusan yana da aikace-aikace da wahala fiye da na damina ta wani janibin, tunda yana buƙatar ban ruwa, wanda alal aƙalla ko da da ruwan ba za a haƙa maka borehole ba ne, sai ka samu inji kana sa mishi mai. Kaga yanzu kuma mai na da tsada. To amma a daidai yanzu wannan lokacin an ci gaba sosai, in ai maka borehole za ka yi noman rani. Shi yasa nake tunanin ma in koma noman rani gaskiya yanzu.
Saboda yanzu ai maka borehole a gonanka, zaka sa sola, akwai borehole, akwai sumo na sola. Kaga ba kuɗin mai. Ko ba maganar batir, an sa panel a kai, shikenan kawai zai dinga ba da ruwan kawai, ba wani matsala. Lokacin da mun je Haɗeja muga gonan wani ɗan majalisa da ya gayyace mu lokacin za mu je akan wata harka. To da kai mu gonan, sai zama duk sola ne sa a gurare daban-daban, kawai solan uni kawai na ba da ruwa ne ko ina. To akwai noman rani, akwai noman damina. Amma li kulli faslin ma yunasibuhu min az-zar'i. Kowane fasali akwai abin da ake shuka. Kada na ce noman rani da damina, ka je ka shuka dawa da rani. Yawwa. Wa minha ma yusinu zar'uhu fi kilal faslain. Akwai wanda ake shuka shi da damina kuma a shuka da rani, misal urz, kamar shinkafa ana yin ta da rani, ana yin da damina. Wa zurra, kamar masara, ana yi da rani, ana yi da damina. Wal basala, kamar albasa. Wa gairu zalika, da wani wannan. Suna nan da yawa wanda ake da rani kuma a yi da damina. Amma fa akwai wanda san san ba a yi da damina. Kaga ba za a yi alkama da damina ba. In kai alkama da damina, kaga ka zama sori kenan. Sannan akwai abin da kuma shi ke shiga damina ya shiga rani, kamar rake. Ana yin shi tun rani ake shuka shi, ya cinye ranin, sannan ya shiga damina, sai ƙarshen damina kuma sannan ya nuna. Akwai doya, ana shuka ta ne da rani. Ita ma tun rani za a iya shuka ta, ta ci ranin, ta shiga damina, ƙarshen damina ta nuna. Akwai su da dama da su ana shuka su ne a wannan lokacin. So da yake na san ba a fara program nan da wuri ba, kuma za mu dinga taƙaita magana ne, lokaci ya riga ya tafi sosai. Akwai khutuwatul muttaba'a li zira'a aw ma yahtajuhu al-muzari' lin najah, wato hanyar da ake bi a yi noma a taƙaice, tunda an ce da ai magana da yake noma gaba ɗaya ko, shi yasa kusan na taɓa kowane ɓangare. To wani hanya ake bi a yi noma shine wannan a taƙaice. Na ɗaya akwai ikhtiyarul mahsul wal hisab. Tun farko kai tunani, to wai me kake so ka shuka? Wannan shine farko abin da za ka yi tunani. Me kake so ka noma? Sannan menene kuɗin da yake buƙata, in na kuɗi ne za ka yi da yawa ne. Kaga lissafi yana da amfani tun a farko. Za ka ga mutane manoma a ƙauyuka, wani zai noma masara sai ya sa taki na farko, sai ya zo ba shi da kuɗin taki na biyu. Kaga duk wannan rashin lissafin da ke jawo wannan. Ko ya shuka shinkafa ya mata ciro na farko, ba da kuɗin ciro na biyu, ba shi da kuɗin taki. Ƙarshe sai ya rasa samu. Saboda tun farko bai lissafa cewa shinkafa nan za ta ci nawa ba ne. Mutane suna ba mu wakilcin noma, na alhamdulillah yanzu ba ma karɓar wakilcin noma. To amma a lokacin da muke karɓar wakilcin noma, so in ka ce ma mutum za a sa taki gobe, to shi kuma yana can Kano ne, sai ce to za a aiko da kuɗin jibi, gata, citta. Shi ko lokacin da ake za a sa taki goben nan, kaga kwana ɗaya in ba a sa ba gobe, in an je za a gane cewa jiya ta so taki ba a sa ba. In ko a kwana 3 za ta haska ta yi ja. In aka ba ai sati ai kaza zai zo ko an sa aikin banza ne. Sai an yi kwana 10 sai a aiko da taki kuma sai a sa, sai gaba amfani da yawa. Saboda shi yana jin magana da baki ne, bai san ana banta kuɗuwa bai kuɗuwa menene kafa da kafa ba ne. To akwai buƙatan ya zama shi manomi yana da shiri akan haka ɗin, wato yayi lissafi, yayi nazari. Sannan tahdirul ardi lizira'a, samar da gona. Yanzu za ka yi noma, me kake so ka shuka? Abu kaza ne. To yanzu kana da gona? Gona a nan ake faɗuwa sosai ga wanda bai san noma ba, domin idan ka samu gurin da ake shinkafa ka yi masara wadda zai iya yin ɓarma da wuri, to ka yi aikin banza, ba za ka samu komai ba. Ana samun wannan matsala. Da haka gona muhimmiya ce. Idan ka samu gurin da bai kamata a ce an shuka dawa ba, sai ka je ka shuka ta, ba za ta yi ba. Ka je ka samu fadama inda yake ɓarma. Kowane abu yana da gurin shi. Da haka samar da gona muhimmi ne. Shi ya sa ma mu daga cikin abin da muke, in mutum ya ce ya samu gona, sai mu tambayi tana da kyau. Ya ake gane kyanta? Wani lokaci idan an karɓe ta a wajen wannan, in aka tushen abin da a sare bara za a gane. Irin abin da a sara bara kawai muna ganewa ta nan cewa gonar tana da kyau. Sannan na biyu, kawai yanayin ƙasan gurin da mun gani za mu iya gane tana da kyau. Kamar ni a asali, alhamdulillah, in na je na kalli guri zan iya gane cewa nan yana da kyau ko bai da kyau, daidai gwargwado. Sai dai in kuma akwai wata ɓoyayyen matsala. Nan ba zai masara ba, za a iya ganewa. Zai yi kaza ne, za a iya ganewa. Nan daidai da kaza ne, za a iya ganewa. To wanda bai sani ba sai je ya karɓi inda bai kamata ba ya noma. To da haka samar da gona shine abu na biyu bayan ka yi lissafin abin da za ka yi. Abu na uku sai tahdirul, sai waqatul manasib. Ka ga da ake shan kashi wani lokaci, lokacin da ya dace, yaushe ne ake yin shuka? Idan ruwa ya faɗi da farkon damina, to akwai wani manomi yana so shuka farin wake. Shi zai farin wake ne, an gane farin wake ai. Sai shuka shi a watan April, ƙarshen April, ya yi aikin banza. Ba zai komai ba, abin da zai samu, saboda ba lokacin shi ba ne ake yin shi ai.
So to wani zai yi masara, sai ya bari sai wajen ƙarshen watan July sai ya shuka masara, asara, lokaci ya ƙure mata. In masara ce, ana shuka ta da tsakanin April zuwa ƙarshen June. Ana shuka ma farkon July, farkon watan 7.
Eh, ana shuka.
A samu.
Masara?
Eh.
Eh, ana shuka.
Sai dai a yi kala kuwa.
Amma gaskiya ta yi baya ne.
Kun sa akwai abin da ake ce noman baya ai. Noman baya wasu ba su sani ba shine za ta yi ganye da komai, amma idan za a samu buhu 100 ne a noman farko, to ita bai wuce a samu buhu 30 ba. Kuma duk kuɗin za ta ci iri ɗaya ne, kai tana buƙatar ma ƙarin kuɗi saboda takin da za ta buƙata tunda ana ruwa da yawa tana yarinya ya fi na wacce ta girma. Da haka akwai buƙatar waqatul munasib. In za ka shuka dankali ne, lokacin munasib, malam kuka san lokacin da ake shuka dankali. In za ka shuka shinkafa ne, waqatul munasib. Duk abin da ka saba ma lokaci ka akwai matsala. Sannan akwai na huɗu wanda da yawan Hausawan mu ko manoman ba sa damuwa da shi, shine ikhtiyarul buzur, zaɓen iri. A nan da ake shan ake ba da mutane zaɓen iri. Wato bayan duk ka samu da wannan, idan ka samu iri mara kyau to ba magana. Ka san iri ai na da muhimmanci ai. To amma abin takaici ma al'asafi shi shine mutanen sun ɗauki iri shine mafi muhimmanci. Sai mutum ya ce a ce ga iri an zo da shi sabo, sai ya ce a ina da shi a buhu. Ko ya ga buhu a wajen sayarwa sai ya ce a ɗiba min iri a wannan. Ai yayi kyau, kai wannan akwai ƙwaya da Allah zan shuka ta. So da haka idan mutum na son ya samu amfani da yawa a noma, ya nemi iri. Kamar yadda technology ya ci gaba a dukkanin abubuwa na zamani, to gaskiya noma ma ya ci gaba. Akwai sabon iri na masara wanda yake ba a haɗa shi da tsohon wajen auki. Akwai sabon iri na waken suya wanda ba a gama shi da tsohon wajen auki. Akwai sabon iri na shinkafa, akwai sabon iri na komai, na abubuwa da yawa. Da haka in mutum zai noma ya nemi iri mai kyau, kada ya ji tsadan irin gidan gona, mudu 20 ne irin wannan irin na Sisco, amma kuɗin shi ya kai naira 37,500. Mudu 20 ne ko 19 a ciki. Wannan ne ya sa manoman mu da yawa sai ce, a ni wannan ai ya za in cire 30,000 in sai iri mudu 20, kuɗin buhu guda. Sai mutane mutum bai shuka ba. Alhali in ya saya ya shuka kuma zai gode, saboda yana da kyau iri ɗin, an samar da shi ne. Sai na biyar, husnul muraqaba, kyakkyawan kulawa da sa ido a gona. Shi yasa ba ana gona ne ba a zuwa ba. Akwai abin da muke ce ma gewaya. Da yamma ne ka ga baka da wani abu da za ka yi, sai ka je ka duba gonanka. Da safe ne sai ka je ka duba gonanka. Shine husnul muraqaba. Me take so gobe gobe a ɗauki mataki. Sannan daga cikin husnul muraqaba akwai amfani da ake son a samu shi taki in ya kai kwana 12 da shuka ko kwana 10. To idan ka bari kai kwana 20 baka sa taki da in baka saboda rashin muraqaba, za ka yi asara. Wanda ya sa a kwana 10 zai fi ka samun amfani. Tamkar kaji ɗin nan da ake kiwata su ne, akwai rigakafin da ake musu na allurai, in mutum bai yi a lokacin ba, ai akwai matsala ai. To haka shi ma noman musamman ma an ɗauke shi a zamanance saboda ya fi kawo riba. Kamar yadda mun san komai na zamani ya fi kawo riba, to shi ma fa noma na zamani ya fi kawo riba. To bayan muraƙaba, sa ido a gona, a ga ba ciyawa, a ga ba ta da matsala, a ga komai, in irin tsuntsun ne su fara kama gona, a yi feshi magani da wuri, a tambayi masana, duk irin waɗannan. Sannan akwai arrai, ban ruwa inda rani ne. Wannan ba mu da hannu a cikin wa'annan inda damuna ne, Allah ne yake abin shi, maganar ruwa. To amma daga cikin maganar ruwan akwai abin da ba a so a shuka shi da wuri da yawa. Hatta masara ɗin a ce ruwan farko ka shuka za ta iya gamuwa da fari. Ya kamata ka bar damuna ta ɗan shiga guri ya ɗan kiliya sai ka shuka saboda ruwan. Sannan akwai at-tasmid, sanya taki, takin zamani. Duk abin da ake shuka shi mafi yawa yana buƙatar taki. Ban san abin da ba buƙatar taki ba in dai ba guda ɗaya ba da na sani wanda shi ina buƙatar taki shi ma, amma idan shi ba a cika samu ba, amma yana amfani da na gonan ne, farin wake. Da yake dama anan mu a wajen mu ana sa shi ne a cikin masara, to sai yana shan takin masaran. Amma ko shi ɗin ka sa kashin kaji da yawa a guri ya ji, za ka cin shi daban ne. Ba kamar yadda ba sa kashin kajin ba, haka ne ko? Ka ga yadda shi ma yana son mene? Yana son taki. Gona tana son taki. Akwai buƙatar taki, mutum ya zama yana da taki. Sai to an sa taki, ta nuna, ta yi komai, ta yi kyau. Sai mataki na gaba shine alhisad ko alhasad, shine girbi. Sai mutum ya girbe ta. Hatta girbin shi ma da iyawa. Akwai lokacin da in ka girbe za ta iya lalacewa saboda bata gama bushewa ba. Bari ba da misali da shinkafa, masara ko shinkafa. Masara ba za a girbe ba sai ya zama ba a iya samun wanda za a gasa. Ko ana samu ɗaiɗaiku ne. A lokacin a girbe ba za ta ragu ba. Amma idan ko ina ga na gashi nan, wasu ma ba su gama yin ƙwari ba, to idan ka girbe za ta lalace. Haka ba shinkafa, idan ba ta gama bushe ba, ta gama yin ja ba, ta bushe ba, to idan ka yanke zai zama shefe ne, abin da ake ce mai shefe wanda babu ƙwaya a ciki, saboda ka yi mata garaje.
Za ga wani ya samu amfani, amma saboda rashin sanin lokacin girbi, to sai ya zama ya girbe ta a lokacin da bai dace ba. Idan muce girbi, to ya haɗa da gyara ta kawai, ɓarewa, gyarawa, cashewa, kawowa gida. To na ƙarshe shine at-takhzin, store ɗinta, storing ɗinta, ya ake aje ta, ya ake aje amfanin gona, masara ko shinkafa ko gero ko dawa ko gyaɗa ko wani abu, ya ake aje shi, kowanne akwai da ake aje shi. Kun ga waɗannan lissafan nan, in ace farin wake, kaga da mutum zai aje masara, zai aje farin wake iri, zai aje farin wake iri da ya aje masara, sai dai a ce masa sori, saboda nan da nan ƙwari za su lalata shi asara, saboda ba ɗaya suke ba. Da wanda zai aje waken suya zai aje masara irin haka, nan da nan masaran za ta lalace. Wanda ya fi kowanne dauriya a cikinsa shine waken suya. Shi ba da matsala wajen ajiya. To shi ma ta ajiye shi ma iyawa ne, shine at-takhzin aw al-bay', ko ajiyewa ko sayarwa, ko ajiyewa ko sayarwa an abu ya riga ya samu, ko kuma dama za ka aje ka yi amfani da shi a wajen iyalanka ne, kaga shi kenan. Sayar da amfanin gona da wuri a farkon damuna in ba da buƙata ba ne asara ne, saboda a lokacin farashin sai yana ƙasa sosai, buƙata bai yawa ba. Amma idan guri ya yi kiliya kamar yanzu zuwa nan gaba, sayar da shi babu matsala saboda ya riga ya yi kuɗi. Amma mafi yawa kuma wani lokaci wasu suna ajiyewa ya daɗe ya kai watan 6, watan 7, musamman ma saboda amfaninsu, ko kuma saboda ba za su yi wani abu da kuɗin ba kuma zai ƙaru. Kaga maimakon a ce mutum ya sai da shi yanzu, kila ma kuɗin sun shiga wani hanyar da bai so ba, to zai iya barin shi zuwa wancan lokacin. A lokacin guda zai zama kamar yana aje kuɗin shi ne, baya cikin kuma abin da ake ce mishi ihtikari ko, saboda mai ihtikari Allah an ce shi. Amma inda Ahlul Baiti alaihi salam, malamai suna faɗa mana cewa babu ihtikari sai abubuwan nan guda huɗu, ko sai su ne kawai ake, su ne kawai laifin ihtikari ke ciki. Dan ka aje shinkafa dan ta kuɗi ka samu riba ba laifi, masara, gero, waken suya, amma alkama, sha'ir da inabi da menene da dabino, waɗannan fa in ka aje su kana da wannan laifi ɗin. To da haka a ƙarshe wannan shine matakin gona, an kammala ta, yanzu amfanin gona ya zo gida. Gona tana da, noma yana da amfani sosai, kuma ya kamata mu yunkura sosai ya zama mun amfana da wannan. Kamar yadda na faɗa, ko da ko a mustawa na gidaje ne da kuma yan ƙananan guraren da mu mallaka, ko da ta hanyar balaguro ne, mutum ya je ɗan yi balaguro inda ake noma, ɗan yi kwanaki don ya noman, wannan yana da muhimmancin gaske. Domin daga cikin fa'idodinsa akwai tawfirul gaza, ina samar da abinci, ina samar da abinci wanda muke buƙata domin mu rayu. Sannan daga cikin amfanin noma akwai tawfiru fursul amal, ina ƙirƙirar ayyukan yi. Idan kai gona, wallahi daga kafin fara gonan zuwa ƙarshe, mutum nan za su yi aiki a gonan samu kuɗi. Leburori da yawa, ma'aikata da yawa, tun daga kan masu sharan gona, masu motan tarakto na aikin gona, masu shuka, masu zubin taki, masu noma, masu girbi, masu kawo gida, kuɗin buhuna, wato mutane za su yi alheri a ciki. Kuma suna ce mana ai mafi alherin mutane khairun nasi anfa'uhum lin nas, wanda ya fi daraja a cikin mutane shine da ya fi ba mutane gudunmawa. Malam Hafizahullah suna ce mana ku dinga yin sana'a da mutane za ku dinga samun masu amfana da shi da yawa. Yace daga cikin riba ba shine samun riban kuɗi ba, daga cikin riba shine samar ma da mutane aikin yi, mutane su samu abinci ta hanyar ka, wannan babban riba ne. Yace kar ku dinga kallon kawai wannan abin yana da kawo kuɗi amma ni kaɗai kawai nake samu. Ku yi abin da za ku samu kuɗi, mutane su samu kuɗi, su samu alheri ta cikin ku, wannan shine albarka. Daga cikin amfanin noma na uku akwai tasirin iktisad, ina kambama tattalin arziki. Da yawan mu a ƙauyuka suna tasowa ne ba suna samo jari daga wani guri ba ne, tun farko ne suke fara da noma. A hankali noman na bunƙasa, yana bunƙasa, yana bunƙasa, sai ka ji da ya buhu ya buhu 5, wata sai ka ji buhu baɗi ya buhu 15, sai ka ji ya 20, sai ka ji ya 50, sai ka ji ya 100, sai ka ji ya 300. A haka da yawa yara suke tasowa da noman su, saboda duk arzikin na ciki ne. Sannan daga ciki akwai himayatul bi'a, ina kare bi'a, ina kare bi'a. Wato bi'a kamar me za mu ce bi'a? Environment ne kuma? Yawa, environment din abu, ina kare lalacewar shi. Sannan tasinu jawdatul hawa, ina kyautata iska. Muna musanyen numfashi tsakaninmu da tsirrai kamar da masu biologists ce ko? Muna ba su menene? Oxygen, carbon. Yau su suna ba mu Yau suna ba mu oxygen.
Suna ba mu oxygen.
To kaga wannan abun shi yasa ma da mutum, in mutum yana daga cikin falalar noma, kwaɗa muna magana a hanya, In mutum ma yana jin damuwa, to ya je gona, sai ya je gona sai ya damu. Shi yasa wanda ke fama da damuwa da sauran sai bai kamata, ya kamata a ce suna yin noma. In mutum ya je gonan, wannan koren abin, wannan sha'awan sai ya mantar da shi wani abu, sai ya je na jin daɗi. A lokaci guda koren gurin da sha'awansa, a lokaci guda kuma yana ji a jikin cewa dukiyarsa ne, alheri ne samu, sai ji farin ciki ya shige shi. To akwai wannan. To sannan na ƙarshe akwai ta'azizu siha, har yana inganta lafiya, saboda ta hanyar tanawul at'ima ɗariza, ta hanyar cin fresh ɗin abu ɗayan itace, fresh ɗin abubuwa suna sa lafiya yi. To ta hanyar noma ake samar da ɗanyen 'ya'yan itatuwa wanda yake da ƙari ga lafiyar mutane. To na yi katima, na rufe, na yi katima a ƙarshe, na ce inda ma tabda bi zira'ati yumkinuka istisharati kubara az-zira'a al-mahalliyina aw al-muzari'ina zawi al-kibrati fil mantaqa. Wai kawai ne zaka je kama noma ce a kana buƙatar zaka fara noma, ka shawarci ƙwararrun manoma na yanki, na mahalliyin, kamar local ɗin manoma da kake ganin sannan. Ba za ka ce to yake yanzu ina son yi noma, bari in tafi jami'a wajen farfesu. No, wanda suke yankin nan, yanzu ina son noma dankalin turawa yanzu ne, ya kamata in je jami'a Ahmadu Bello ne nemo shawara, ko ya kamata in zo in tafi Lantan ne, ba Lantan ba wancan, Barkin Mangoro ko Barkin Ladi?
Barkin Ladi.
Ya kamata in je Barikin, ko lokacin da sun shuka dankalin turawa shekara 2 da ya wuce, dama na da lamar wannan Barkin Ladi, sai in kira shi ce ake shuka shi, ya ake kaza, ya ake kaza, haka ake a noma. Ka tambayi wanda ya sani, Allah da zaka wuce mai asara. Sannan kuma zai iya yumkinuhum an yuqaddimu laka al-mashura wal irshad hawla afdal an-nabatat li zira'atiha fi mantaqa. Za su iya baka shawaran abin da ya kamata ka shuka a yankin. Kaga in ka zo zaka shuka a yanki kaza, to ka tambayi yanki me ake shuka a yi nasara, za su faɗa ma. Kowane yanki akwai abin da ya fi ƙarfi. In yankin samu naka masara da shinkafa suna da ƙarfi da waken suya. In ka je yankin Jigawa za ka samu riɗi da zoɓo suna da ƙarfi. In ka je yankin Nasarawa za ka samu agushi da doya da sauran suna da ƙarfi. Ko ina to kaga in ka je yanki za ka yi, in ka je yankin Taraba su suna da baiwan abubuwa da yawa, sai ka tambayi yankin me za a shuka, za su baka shawara mai kyau a nan. Wa taqniyatul munasaba li inayati biha, da kuma abubuwan da ya kamata a tanada domin kulawa da ita wanda ya dace da ita. Qad tajid aidan marakizu abhas zira'a, akwai kuma menene santoci na binciken abin harkokin noma, wa jam'iyyat, akwai ƙungiyoyi almihiniya na ayyuka za ta sila mufida wanda suke da dangantaka da abin da ya shafi noma din, su ma fi tawfir ma'lumati wa da'ami, wajen samar da ilimi da kuma ƙarfafawa. Wato zaka iya shawartar waɗannan din, zaka haɗa har da su, ka haɗa shawarwari daban-daban. Kila ba maki waɗancan za su baka shawara ne abin da ya shafi financial, ina za ka samu bashi, saboda duk da lalacewar ƙasar nan da ku ganta, to akwai hanyar da ake samun bashin noma masu yawa wanda kuma suna nan suna aiki har yanzu. Ko da ko yanzu wannan ƙungiyoyin da yake magana kamar Babban Gona, kaga suna ba da bashi. Za su ba manomi bashin buhu kaza na taki, za buhu 20 na taki da maganin feshi da iri da komai da komai su bashi. Sai a ce to zai kawo buhu 20 na masara da kaka. Wallahi wani abin mamaki, wanda ya tsaya riƙe amana kuma da gaske ke, an samu riba sosai musamman bana. Amma wanda dama zai karɓa ne, kila ka san mutane, wani sai karɓa ma ya aure da shi, wani karɓa sai abin hawa da shi, wani karɓa ya je kashe kuɗin kawai a banza. Amma in dai ka karɓa ka dama kana da gona baka da kuɗin noma ta ne, su baka da zuciya ɗaya, wallahi ana samun cigaba sosai, ana samun cigaba, mutane suna karɓa kuma ba shi bayarwa nasu kuma ba wani sharuɗa ne masu zafi sosai wajen badawa ba. To sannan kuma a abin nan a gwamnatance ma akwai hanyoyin bashi a wajen manoma, duk da mu da manoma wasu ba su damu da irin wannan ɗin ba dai, wanda ba manoma ne masu karɓan ba su ga. Amma dai akwai hanyoyi da yawa da ake tallafa manoma gaskiya duk da lalacewa ɗin. Akwai haka, akwai ana samun abubuwa da dama a wajen noma. To akwai wannan abubuwa ɗin da mutum zai bi a gurguje. A ƙarshe sai ke cewa wa aidan inna amaliyati zira'iyya fil bidayati la tahtaju ila malin kathir. Fara noma baya buƙatar dukiya mai yawa. Tastati'u an tabda bi kulli miqdarin malakta. Duk abin da kake da shi zaka iya farawa da shi. Kar ka ce mana kuɗin ne ba zai isa noma ba, a'a, je ka ɗiba ɗan kaɗan kai. Kowane abu akwai abin da ke buƙata na kuɗi, ba sai ka sa kuɗi mai yawa ba noma. In kana da 100,000 ma zaka iya fara noma, kai ƙasa da 50,000 ma in kana wajen da ake noma zaka iya fara noma da shi. Kai sai na ce ma wa ahyanan, kai wani lokaci ma tabda bi amali yadika, zaka fara da hannunka kawai. La siyama idza kunta ta'ishu fil badiya, musamman kana zaune a ƙauye. Sosai akwai mutanen da ba su da ko kuɗi, da kansu ne suke zuwa. Akwai daga cikin kayan noma akwai wanda ba a sa mishi taki, duk da na ce akwai mafi yawa suna son taki, amma akwai abin da shi Takin ba dole ba ne, kamar farin waken da na faɗa. Sannan waken suya ma, in baka da kuɗin takin zamani amma ka iya huɗa, zaka huɗa gurin ka ɗan sami iri ka shuka waken suya, zaka iya cirbe shi da komai har gyara, baka da buƙatar kashe kuɗi. Sannan kuma da muhimmi daga ciki kuma akwai aikin fadama, aikin rani. Shi da ma mafi yawa in dai baka da kuɗi zaka yi ɗan kaɗan ne zaka iya da kanka. Sannan daga cikin muhimman masu kawo kuɗi ba tare da capital ba akwai rake. Shi ma rake zaka iya daidai gwargwado mai ɗan yawa ma zaka iya samun ma capital gaban Allah ya da in dai ka san kai kuma zaka tsaya kai sosai. Saboda shi ma ba shi ko da za a sa capital ɗin ne ba zai ci kuɗi mai yawa ba. Da haka ma kamar ana ganin shi a matsayin noman da ya fi kowane riba in dai akwai fadama. Saboda in ya ci kuɗi to sai ya ninka shi sau da daman gaske in dai an ba shi kulawa. Shi ma ba buƙatan capital wani lokacin mai yawa, kuma ba capital ɗin ma mutum zai iya yin abin da zai iya da hannun shi. To wannan kenan. Sannan wa kasiru min al-fallahin, manoma da yawan gaske, bada'u bi qalilin min al-mal, sun fara ɗan kuɗi kankani ne, au bi anfusihim, wasu ma sun fara da kawo kansu ne, hatta saru min al-kibar al-aghniya, ƙarshe sun zama manyan masu kuɗi. Wal ashabu sarwa ta'ila, sun zama abuta wadata mai girma. Amma za ka sun fara lokacin nan kaɗan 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 ne. Akwai wannan falala a cikin noma. Wani sirri da yake cikin noma da muke yawan tattauna shine kawai abin da ba za a taɓa iya gane sirrin shi a mishi mugunta ba. Ko da hukumomi sun yi mugunta wajen ma'aikata ba albashin kirki, sun yi mugunta waje kaza, sun yi mugunta waje kaza, sun tauye tattalin arziki waje kaza, to amma noma sai dai su bar mutanen manoma da abinsu. Saboda inda abin a ce to yanzu local government za ta yi gona, an gane ai, ta sa wakili ta ba da noman, kaga zai tafi a kwangila ne. To asaran da za su yi sun gwammace ba su yi noman ba. To wannan yasa noma daga cikin sirrin shi akwai dole noma na hannun manoma ne. Kuma ba kafin zai wuya a yi ƙwace masa abinsu, ko da an sa takin zamani ya yi tsada, kaza ya yi tsada, to amma ba duk da haka akwai sirri kuma a ciki mai yawa, sannan akwai albarka mai yawa, sannan akwai falala mai yawa. Fatan mu shine zama ɗan abin da mun ɗan rubuta kuma karanta a cikin kuskure da rashin ƙwarewa, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kuma muna roƙon wannan aji na Imam Al-Baqir alaihi salam ya zama an samar da manoma masu yawan gaske, ya zama ana karatu ana noma. So saboda zaman Najeriya ne dole sai an haɗa guda biyu, dole ya zama akwai abin da ake yi. Kuma lallai a wannan shekaran ko a wannan shekaran al'amura sun koma noma. Idan mutum ya kalli irin wahalan abincin da ake, irin tsadan da yake yi, to ya nuna cewa duk wanda yake da hanyar da zai yi noma lallai a yi tunani sosai. Kar mutum, musamman wanda suke wajen za a yi noma kuma ya zama su ba a yin noman da su. Lallai mutum ya yi tunani sosai cewa ya zai yi noma ko da ba shi da ƙarfi sosai, ya zai me ake nomawa yanzu a nan wanda ba sai an sa kuɗi mai yawa ba, ya za a yi daidai ƙarfi na in yi, saboda lallai akwai alheri mai yawa. In an shuka za a samu, in an shuka za a samu. Duk wanda ya shuka zai girba in Allah ya yarda. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya ba su malam lafiya, ya ba su kariya, ya kuma dawo mana da su lafiya cikin ƙoshin lafiya. Sannan su masu malam Allah ba su ƙosasshiyar lafiya, ya ba da kariya bi haqqi sahibul asr wa zaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد.